Na ƙarshe da suka faru kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Abu na farko, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Makka bai yi hijira ba bayan kowa ya yi hijira, shi ya zauna a garin Makka? To menene dalili? Abin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna bai yi hijira a karan farko ba har sai an masa izini, shi yasa ya zauna. Izinin Allah maɗaukin sarki yake nema, domin komai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gabatar da shi ne da umarnin Allah da kuma izinin Allah maɗaukin sarki. To wannan shi ne dalilin da yasa bai yi hijira lokacin da musulmai suke tafiya ba. Na biyu, shin waye saura ya zauna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka lokacin da musulmai suka hijira? To manzo Allah da bai tafi ba, akwai wanda suka zauna tare da shi. Ibn al-Qayyim Allah masa rahama yake cewa musulmai sun fita sashen su bayan sashi, ƙungiya ƙungiya suka dinga fita suna yin hijira zuwa Madina. Ba wanda ya saura daga cikin musulmai a Makka sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar da Aliyu. Su suka zauna suna lura da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma malamai suka ce sun zauna ne don su kare shi daga sharrin mushrikai, don su ba shi kariya ko da wani abu zai taso abin da ba a so, abin ƙi. To sai suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ba za a bar shi shi kaɗai ba. To dalilin da yasa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali suka zauna ba su hijira ba a wannan lokaci. Abu na uku, shin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin zai yi hijira, me Sayyidina Abubakar ya tanadar don yin wannan hijira ɗin? Aka ce to a wannan lokaci Sayyidina Abubakar ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayin zai yi hijira shi ma. Saboda haka ya ce, ya ma'aikin Allah, ina son hijira. Sai ya ce, ka saurara, ina jiran umarni ne daga Allah maɗaukin sarki. Saboda haka sai Sayyidina Abubakar ya danne zuciyarsa, duk da yana so ɗin, kamar yadda musulmi ake ta tafiya ake ta tafiya, shi ma sai ya sa zuciyarsa haƙuri, bai tafi ba a wannan lokaci, yana jiran umarni daga Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ya tabbata daga Ibn Hibban yake cewa Sayyidina Abubakar ya zo ya nemi izini wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya fita shi ma daga Makka ya tafi hijira. Wannan lokacin sai manzon Allah ya ce, kai haƙuri, kai haƙuri tukuna. Abu na huɗu, mai Qurayshawa suka aikata wanda za su zartar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin su cutar da manzon Allah da kuma da'awarsa, musamman lokacin da suka ga ana ta hijira, ana ta hijira, musulmi ana ta fita. To wani makirci suka shirya a wannan lokaci? A wannan lokaci da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita hijira da shi da Sayyidina Abubakar, sai suka tattara mutane suka ce to a je a yi ta neman hanyoyin da ya kamata don a gama da da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kawo ƙarshenta. Suka yi ta wannan makirce-makirce. Abu na gaba na biyar, a wanne waje suka haɗu don wannan tattaunawa? Ya sun tattauna ne a Darun Nadwa. Darun Nadwa, Ibn al-Qayyim yake cewa sun haɗu ne a cikin wannan Darun Nadwa, dukkaninsu manya-manyansu, duk wanda yake da ra'ayi, ma'ana wanda yake da faɗa a cikinsu ya haɗu a wannan gida, da kuma masu hankalin cikinsu, duk sun zauna sun tattauna shawarar da ya kamata a ɗauka a wannan lokaci. Abu na shida, waye ya zo wannan mitin ɗin da suka yi? Aka ce Iblis ya zo a sura, a hoto na wani mutum wanda yake tsoho daga cikin mutanen Najd. To sai ya zo aka yi wannan mitin da shi, shi ba aka zauna da shi ya ba da shawarwarinsa.
Abu na bakwai, menene wasu daga cikin ra'ayoyin da aka tattauna a cikin wannan tattaunawa da suka yi? Wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza. Alƙur'ani ya gaya mana wanda ra'ayoyin waɗannan mutane lokacin da suka tattauna mabambanta ne, wanda wasu daga ciki Allah yake cewa wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Shine aka ce ka tuna lokacin da suke yin makirci a gare ka waɗanda suka yi kafirci ya ma'aikin Allah, liyuthbituka, suka ba da shawara, wasu suka ce to a kama manzo Allah a tsare shi a kurkuku, aw yaqtuluka, wasu suka ce a'a a kashe shi, aw yukhrijuka, a'a wasu suka ce a fitar da shi daga garin a kore shi. Sai Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna makirci, Allah kuma yana nan yana jiran su da wannan makircin nasu, shi zai lalata al'amarin wannan makircin nasu, ba zai bari a cutar da annabinsa ba, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A waɗannan ra'ayoyi sun zo a wajaje, ma'ana wasu daga cikinsu su suka faɗi wannan ra'ayi, wasu suka ce kamar yadda na faɗa sun ce a tsare shi, wasu kuma suka ce a kashe shi, wasu suka ce kaza a kore shi da makamancin wannan. To saboda haka a wannan lokaci a wannan tsohon da muka faɗa shine Iblisu, shi ma yana cikinsu. Saboda haka Abu Jahal sai yake cewa ni ina ganin ra'ayina a wannan ɓangare, abin da ya kamata ku yi shine mu ɗauki kowace ƙabila a cikin ƙabilun Larabawa, mu samu mutum matashi mai ƙarfi, mai jin ƙarfi, a ba shi takobi mai kaifi, su zo su daki manzo Allah, su soke shi, ma'ana su kashe shi gaba ɗaya. Wanda in suka kashe shi sai jinin manzo Allah ya rarraba a ƙabilu da yawa kala kala, ba za a ce ƙabila kaɗai ita ta kashe shi ba. Kuma a wannan lokaci a dan